أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم yan uwa masoya masu neman su ji tarihi na. Tarihin na ga yadda yake. Ni da farko ni alhamdulillah, tunda alhamdulillah iyaye na da kakannuna dukansu Fulani ne. Akwai kakanni guda biyu wajen uwa, akwai kakanni biyu wajen uba. To nawa dukansu guda hudun Fulani ne. Iyaye na na wajen maza mutanen Bauchi ne. Ga garinmu nan, wani ƙauye nan Konkel a wajen Darazo ɗin nan. Iyayen a wuraren kakannuna maza kenan. Kuma iyaye na mata mu mutanen Na Faɗa ne a cikin ƙasar Gombe. To alhamdulillahi, sunan babana Alhaji Usman ɗan Alhaji Adam, mahaddacin Ƙur'ani ne, muƙaddamin Tijaniya ne. Sunan mamana Hajja Maryam yar Suleiman.
Mai sauraro zai so sanin asalin lokacin da aka haifi Shehi.
An haife ni 1927 a cikin watan Jun, wato 28 ga wata, wanda ya dace daidai da 1346 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar Laraba 2 ga watan Muharram da safe da ɗan hantsi haka.
To yaya batun faɗi tashi na rayuwa ya soma?
Alhamdulillah, na rayu hannun babana, na haddace Ƙur'ani hannunsa kamar yadda na ce shi mahaddaci ne, ko da yake an samu ta 'yar fatara kaɗan. Muna cikin ƙasar Borno a wancan lokaci, yanzu wurin ya zama Yobe. To sai muna wani gari ana kiransa garin Gargari. To sai wani mutum ya zo a cikin abokan tafiya zai tafi haji, amma shi gurgu ne da kafa, ba da kafa yake tafiya ba. Da babana ya gan shi ya ce, wannan mutum ran da duk ya je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙara na kenan, ina amfanin kafafuwa na? Wannan ya je gaban manzon Allah, ni ban je ba, ina amfanin kafafuwa na? To sai ya shirya ce shi sai ya je Makka, sai ya je Madina. Ni kenan sai ya soma shirye-shirye, ya soma shirye-shirye, aka ji labari amma Na Faɗan a lokacin in mutum ya tashi zai yi tafiya, to sai ya samu karabka, ni ma za ni, ni ma za ni, don a samu karabka mai yawa tun da ba mota a lokacin, da kafa ake tafiya. To sai wani ya ce masa, Malam Usman, wani aure da yawa zai mutu ta hanyanka. Ce ya aka yi? Ce ya dangin matarka suna ce za su bi ku haji. Ce to ita ma ba zan ɗauke da balle wani aure, auren wani ya mutu. Da sai ya dawo da mu a Na Faɗan. Akwai wani malami Gwani Abba, shine limamin Na Faɗa, mahaddacin Ƙur'ani ne. Ya zama kaman aboki gare shi tun ba a haife ni ba. Ya karɓi da rigar Tijaniya ma wajensa ne, wajen shi Gwani Abba ɗin ta hanyar Amarul Futi. To sai ya bar ni da ya kawo wata ya ajiye ta akan za ta haihu, ya ce to in an haifi ɗa namiji ka sa masa Muhammad Tahir, in mace ce kuma a sa duk wanda aka ga dama. Kenan to sai aka haife ni na zama namiji ɗin, sai aka sami ni Tahir ɗin kamar yadda kuka gani yanzu. To shi kenan bayan zai tafi haji sai ya ce to ga yaro na amana a hannunka, in ya kai shekara 5 da wata 5 da kwana 5 ka sa mini shi karatun Alkur'ani. Yana gayawa Gwani Abba kenan. Sai ya tafi haji ya bar mu. Sai uwata ta yi aure wurin wani mutum ana kiransa Gwani Abdu, shi ma mahaddaci ne. To muna gina gidan Gwani Abdu kenan. Sai Gwani Abba ya ce ba zan raba ki da ɗanki ba, tunda ɗanki ɗaya ne, ki jure turo shi ina zuwa karatu. Kenan sai ana tura ni ina zuwa karatu har na yi shekaru. To kuma da na kai kamar shekara 9 ko 10 sai ya zama karatun ya ƙi yiwuwa, saboda Gwani Abban ya riga ya rasu, sauran kuma mutane da suke nake hannunsu ba sa so su iko da ni, sai na zama kamar ɗan gata haka. Sai uwata ta ji tsoro kada in lalace. Sai aka yi sa'a wani ana kiransa Alhaji Amuri ta san tafiya Makka da jama'arsa su Alhaji Hamad. Sai aka samu karauka babba, sai uwata ta roƙi mijinta Gwani Abdu ɗin nan, tana so ya ba ta lafiya kuma ya sa ta cikin wannan karauka masu tafiya Makka ɗin nan, tana so ta je Makka da ɗanta. Kenan sai ya yarda, sai aka haɗa mu muka tafi. Mun tafi cikin A watan Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada Ula, Jumada Sani, Rajab, muka isa wani gari ana kiransa Atiya. To a nan sai muka sadu da babana, shi kuma ya ɗauko hanya zai dawo. To a nan muka sadu, muka zauna nan, muka yi azumi, aka yi sallah, muka ɗauki hanya za mu dawo yamma. To shine dai haka muka dawo, muka bi ta Bahr Ghazal, muka shigo Najeriya, muka je Kamaru, muka dawo har muka dawo gida. To shikenan, sai nan dai ina karatun Qur'ani a wajensa har Allah ya sa sai muka mai da hankali wajen noma da kiwo. Duk da haka dai ina yin tilawa. In ka gani ina kiwon shanu sai riƙa ce ba Fulatanin can mai kiwo mahaddaci ne. To har na samu na haɗa tilawa. Bayan na haɗa tilawa kuma sai suka mini aure a cikin watan Rabi'ul Awwal 1948.